والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد صلوات ربي وسلامه عليه. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ‘Yan uwa musulmi, ina muku gaisuwa ta addinin musulunci da cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da iyalan gidansa da sahabbansa baki ɗaya. Muna ƙara jaddada godiyanmu ga Allah wanda ya nuna muna wannan maraice na Litinin a 5 ne yau ko? 6 ga watan Ramadan, hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1447, wanda daidai da 23 ga watan biyu miladiya shekara ta 2026. Ci gaba da karatunmu na tafsirin Alƙur'ani da muke kawo muku a wannan unguwa ta Utako, hedikwata ta ƙungiyar 'yan uwa mata musulmi FOMWAN da ke a nan birnin tarayya na Najeriya, Abuja. Kamar da masu bibiya kuka sani cewa muna cikin suratu Saba. A yayin da a wannan sura mun ji yadda suran nan Allah maɗaukakin sarki ya buɗe ta da godiya, gode makan shi akan ni'imomi. Sannan Allah maɗaukakin sarki ya yi nuni na cewa mu ma ‘yan adam wai godiya ga Allah. Allah ya kawo mana misalai guda biyu. Misali na farko na annabawan Allah guda biyu, Annabi Dawud da ɗanshi Annabi Suleiman alaihi salam. Irin ni'imar da Allah ya musu ta mulki, ta hore musu iska, ta hore musu ƙarfe, ta hore musu gaci, ta hore musu aljannu da hikima ta magana da alƙalanci, dukkansu suka gode ma Allah, sai Allah ya ƙara musu. Wannan shine sharaɗi: la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi la shadid. Bayan wannan Allah ya jawo hankalin mutane, ina masu cewa aljannu sun san gaibu. Ga aljannu yau Annabi Sulaimanu ya sa su aiki har an kusan shekara ɗaya ba su san Annabi Sulaimanu ya mutu ba. Sai da gara ta cinye sandar Annabi Sulaimanu ya faɗi ƙasa, sai ga su suna da na sani, wai da sun san gaibi da ba su tsaya ba suna ta wannan aiki wurjan jam, ashe ba su san ya mutu ba. Allah shi nuna ma masu aƙidar cewa aljannu sun san gaibu, wala ba su san gaibu ba. Ba wanda ya san gaibu sai Allah maɗaukakin sarki. Allah ya zo da kissa ta biyu, wanda dalilin wannan kissa da aka kawo wannan sura a kanta aka kira wannan sura da suratu Saba. Saba'i mun ji sunan wani mutum ne a cikin ƙabilar Kahtan, wanda su ne asalin Larabawa, Arabul Ariba, kafin zuwan ma Annabi Ibrahim alaihi salam, wanda yana da ‘ya'ya guda 10, guda shida daga cikinsu suna a cikin yanki na Yaman, guda huɗu su ne suka watsu a cikin ƙasar Sham, su ne suka yi fomin ɗin ƙabilu daban-daban. Mun ji irin yadda Allah ya ni'imta ƙasar Yaman a wancan lokaci da arziki. Allah ya kawo mana misali na a waton gonakai guda biyu da ni'imomin da suke ciki.
Da kyawu na yanayi wanda ko wanda ya wuce a ce ma saboda kyawun yanayi ƙeya ma ba za ta rayu a garin ba. Babu kazunzumi, babu sauro, babu maciji, babu kunama, duk wani abu mai cutarwa. Sun gode ma Allah akan wannan, sai suka butulce ma Allah. Sai Allah mi ya fa azaqahum libasal ju'i wal khawf. Allah ya ɗanɗana musu azaba. To wannan duka laburuka da ƙisoshi da muke ji ba don komai ba Allah ke kawo su don su zama izna, su zama ibratan li'ulil albab, ibratan li'ulil absar, dhikra lidhakirin, ta zama mau'iza likulli sabbarin shakur. Allah dan shi ne ke kawo wannan kissa domin mu wa'astu, mu lura, mu koma ma Allah madaukakin sarki, abin da Allah ya ni'imta mu da shi mu yi mashi godiya. To jama'a, mun ji cewa ashe su waɗanda suke butulce ma Allah, shedan ya gazgata zaton da ya na cewa la ugwiyannahum ajma'ina, kamar da yake gaya ma Allah, da Allah ya fitar da shi daga aljanna, ya ce wallahi duk al'ummat, duk zuri'a annabi Adam sai na halaka su. Amma ko shi ya san ba sai da ya ce illa ibadaka minhumul mukhlasin, banda bayan ka kan wanda suke tsarkakewa. To kuma haka ta kasance, duk wani mai imani wanda yake da gaske, lalle Allah zai tsiratar da shi da duk wani tarko na shedan. To amma su wa'ancan sun be maharka shedan. Allah ya ce illa fariqan minal mu'minina, sai wani ɓangare na mu'minai wa'anda su ne wa'anda an mukhlasina a cikin waccan aya da aka ambata. Ba su ha shedan bai da wani iko ga dan adam musulmi mumini mai gaskata ibada shi ga Allah. Mun gani kuma Allah mai tsaro ne ga dukkan bayan shi wanda suke kyautata niyyarsu. To yau za mu tashi aya ta 22, haka ne? 21 ko? Aya ta 21 har wa yau dai magana ce ake ƙwanƙwasar waɗancan mutane waɗanda ba su biyayya ga Allah maɗaukakin sarki. Me Allah maɗaukakin sarki ya ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل ادعوا الذين زعمتم من دون الله لا يملكون مثقال ذرة في السماوات ولا في الأرض وما لهم فيهما من شرك وما لهم فيهما من شرك وما له منهم من ظهير.
Allahu akbar. A'udhu billahi samii'il alim minash shaitanir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi. Bismillahir rahmanir rahim. Allah madaukakin sarki yake cewa qul ud'u allazina za'amtum min dunillah la yamlikuna mithqala dharratin fis samawati wala fil ard wama lahum fihima min shirkin wama lahu minhum min dhahir. Qul ud'u allazina za'amtum, ka gaya musu cewa su je su kira waɗannan da suka riya cewa abin bauta ne min dunillahi, koma bayan Allah, su ne ke ba da ruwa, su ne ke azzartawa, su ne ke kashewa, su ne ke rayawa, su ne ke yin wani abu wanda aikin Allah ne. Ka ce su je su kirawo su waɗannan wanda suka riya cewa abin bauta ne. Ku sani cewa la yamlikuna mithqala dharratin fis samawati wala fil ardi. Wallahi ba su iya mallaka musu, ba su iya amfanar da su da komai. Ko da kwatankacin azzara, mun faɗi azzara cewa mafi ƙanƙantuwar halitta ana ce mata atom, to ko shi ba su iya mallaka, a sama ne, a ƙasa ne. Sannan wa ma lahum fihi ma, ba su da a cikin sama ɗin nan da ƙasa min shirkin wani abokin tarayya, wa ma lahu minhum min zahir, ba su da wani mai taimaka musu.
Ina wanda suke fanɗare ma Allah Maɗaukakin sarki? Ina waɗanda suke ganin wane ke yi? Ina waɗanda suke ganin sai sun je sun yi biɗe-biɗe, sun yi tsafi? Waɗanda kuke ba su aiki na Allah, kuke ba su siffa ta Ubangiji, ku sani Allah Maɗaukakin sarki ya gaya mana cewa ko misƙala zarratin ba su da. A wata aya Allah ya gaya mana, wa in yaslubuhum dhubabu shay'an la yastanqidhuhu minhu dha'ufa at-talib wal matlub. Ƙuda wannan da ba komai ba, da zai zo ya sauka akan abincinsu ya ɗibi wani abu, babu yadda za su iya yi da shi. Ƙuda fa ba su da iko akan ƙuda. Allah ce dha'ufa at-talib wal matlub. Ciri da abin roƙo da wanda ake roƙo, da wanda ke roƙo da wanda ake roƙo, dukkan su at-talib wal matlub, dukkan su gajiyayyu ne, dukkan su haihuwar guzuma ce. Kun gane, uwa kwance, ɗiya kwance. Don haka idan mun san wannan, shi kai shaiɗan da kake cewa can a cikin suratul Araf ne ko yake cewa fa bi izzatika la ughwiyannahum ajma'ina, yake cewa qala fa bima agawaitani la aqudanna lahum siratakal mustaqim thumma la'atiyannahum min bayni aydihim wa min khalfihim wa an aymanihim wa an shama'ilihim wa la tajidu aktsarahum shakirin. Haka shaiɗan yawa Allah alƙawari. Lalle kuma shaiɗan bai zauna ba, ya tashi laila nahar da shi da 'ya'yan shi da shi da zuri'ar shi, lalle su gani sun yi succeeding wajen wannan aiki da suka ɗauka da yake ce ma Allah lalle sai ya halaka al'umma. To ku tafi, amma dai Allah ya ɗauki alƙawalin zaka halaka dai waɗanda zaka iya, amma illa fariqan minal mu'minina, illa ibadaka minhumul mukhlasina. Kai ma ka faɗa shi dan don haka wannan ba zai yi ba. Wannan kenan. Na'am.
ولا تنفع الشفاعة عنده إلا لمن أذن له حتى إذا فزع عن قلوبهم قالوا ماذا قال ربكم قالوا الحق وهو العلي الكبير.
ولا تنفع الشفاعة عنده إلا لمن أذن له حتى إذا فزع عن قلوبهم قالوا ماذا قال ربكم قالوا الحق وهو العلي الكبير. Allah Maɗaukakin sarki nuna muna cewa lallai waɗannan ba su da iko na a nan duniya da gobe ƙiyama. Bayan Allah ya gaya mana a nan dai duniya, as-samawati wal ardi duka ba su iya mallaka ko da misƙala zarratin ne. To gobe ƙiyama idan aka zo ma waɗanda suke cewa wane na ceto, wane na ceto, Allah ya ce wala tanfa'u shafa'atu, ceton mai ceto baya da wani amfani indahu a wajen Allah illa liman azina lah, sai wanda Allah yawa mai yawa izini. Jama'a, hadisai daban-daban sun inganta cewa a na farko dai Annabi sallallahu alaihi wasallam zai ceto. Ya zo a cikin hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa shafa'ati yawmal qiyamati haqqun, ceto na ranar alƙiyama gaskiya ne. Faman lam yu'minu biha lam yakun min ahliha, wanda bai yi imani da wannan ceto ba bai to cikin ta, ko da an zo bai cikin ceto Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam zai yi ceto, annabawa za su yi ceto, managartattun nagartattun bayan Allah za su yi ceto, shuhada'a za su yi ceto, yara ƙanani waɗanda suka mutu suna ƙanana za su ceci iyayensu. Hadisi ya inganta, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk wanda Allah ya karɓi ɗayan ‘ya'yan shi biyu da ran shi ya yi haƙuri, Za su cece shi, za su zama kariya tsakanin shi da wuta. To su ma za su yi ceto. Mahaddata Alƙur'ani za su yi ceto. To amma mu sani dukka wannan ceto fa illa man azina lahu, sai wanda Allah Maɗaukakin sarki yammi yawa izini. Shine a can wata aya Allah Maɗaukakin sarki yake cewa kan malakin fis samawati wal ard la tughni shafa'atuhum shay'an illa min ba'di an ya'zana Allahu liman yasha'u wa yarda. A wata aya Allah Maɗaukakin sarki ce wala yashfa'una illa liman irtada. Ba su ceto, duk waɗannan da Allah Maɗaukakin sarki ya ambata cewa za su yi ceto, wallahi ba za su yi ceto ba sai Allah ya yi izini. Don haka kada ka yi kwance ba ka yi aiki ba, wai kai wani zai cece ka, shehi wani zai cece ka, waliyi wani zai cece ka, ina, illa liman azina lah, sai wanda Allah ya wa izini. Illa liman irtada, sai wanda Allah ya yarda ka yi ceton shi. Baka cinye dukiyar mutane, baka rayuwa ta ta'addanci, baka rayuwa ta juya ma Allah baya, wai ka ce idan an je lahira wani zai cece ka. Idan an je lahira nafsi nafsi ake yi. Yawma yafiru al-mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi likulli imri'in minhum yawma idhin sha'nun yughni. Kowa ta kan shi yake. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam kafin ma a bashi izini, duk annabawan nan, annabi Adam alaihi salam, annabi Nuhu alaihi salam, Annabi Ibrahim alaihi salam, Annabi Musa alaihi salam, annabi Isa alaihi salam, dukkan su kowane su sai an zo ɗaya bayan ɗaya ana neman su zo su ceci mutane, su roƙi Allah Maɗaukakin sarki a zo a yi hisabi, kowa ya san matsayin shi, kowa ya san makomar shi, ɗan wuta ya tafi wuta, ɗan aljanna ya tafi aljanna. Kowane su suka ce wallahi ba za su iya ba. Kowa nafsi nafsi yake. Sai bayan duka an zo wajen waɗannan annabawan tun daga Annabi Adamu har a zo ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, a zo ga Annabi Isa, a ƙarshe a dire wajen Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Annabi ce ana laha, ana laha, ana laha, ai dama ceton nawa ne, ceton nawa ne. Amma cikin ikon Allah, duk da cewa mun sani a nan duniya saboda firgici da tashin hankali da ake ciki, wallahi duka sai an zagaya annabawan nan, sai an gama zagaye abin nan da Allah ya kaddara, sai an je tun daga Annabi Adamu, a je wajen Annabi Adamu, Annabi Adamu ya ce ina, yau Allah ya yi fushin da bai taɓa yi ba, kuma ba zai sake yin shi ba har abada. Kun manta a can Allah ya ce kada in ci ‘ya'yan wata bishiya, ni ci da ni da matata? Duk da Allah ya gafarta min, wallahi ina jin tsoron fuskantar Ubangiji. Don haka ku je wajen Annabi Nuhu. Annabi Nuhu a je wajen shi a ce, ya Annabi Nuhu, kai ne uban al'umma ta biyu. Kana cikin ulul azmi minar rusul. Ka zo ka roƙan muna Allah a zo a yi hisabi. Ya ce ina, ba zan iya ba. Ai ni ne na yi addu'a lokacin da ni ɗauki shekara 950, ni ga mutane ba za su musulunta ba. Wa qala Nuhu rabbi la tazar ala al-ardi min al-kafirin dayyara innaka in tazarhum yudhillu ibadaka wa la yalidu illa fajiran kafara. Yace ba zan iya ba. Amma ina ba ku shawara ku je wajen Annabi Ibrahim. Annabi Ibrahim alaihi salam Khalilullah ne, masoyin Allah ne. Annabi Ibrahim alaihi salam shine uba ga tauhidi. Allah ya yabe shi, kai ne wanda tun lokacin da aka aiko Annabi Ibrahim alaihi salam, duk annabawan da suka zo daga baya ta tsatson Annabi Ibrahim alaihi salam suka zo. Ka zo ka roƙan muna Allah a zo a yi hisabi, kowa ya san matsayinsa. Ya ce wallahi ba zan iya ba, na yi laifi, laifuffuka ba ɗaya ba ba biyu ba. Allah ya yafe mashi, amma yana jin tsoron huskanta Allah yau. An zo ya karkashe gumaka, an ce wa ya kashe su, wa ya kakkarya su?
Qalu man fa'ala hadha bi alihatina? Wai aikata wannan ɗayan aiki ga abin bautan mu? Da an ka tambaya Annabi Ibrahim me ya ce? Suka ce qalu sami'na fatan yazkuruhum yuqalu lahu Ibrahim. An ka aika ma Annabi Ibrahim ya zo. Ibrahim, kai kai wannan? Yace bal fa'alahu kabiruhum hadha fas'aluhum in kanu yantiquna. Babban su wannan dama da ya halaka su, ya kakkarya su, ya bar guda sai sara mai ya aza mishi gatari. Yace na yi tauriya domin gudun rayuwata da abin nan, kada abin nan. Bai faɗi gaskiya ba, amma ba ƙarya ba, dan annabawan Allah ba su ƙarya. Cewa bal fa'alahu kabiruhum, ga shi babban su. Shi yana nufin shi ya nuna da wannan yatsa, ya nuna shi wannan gumkin da wannan. Kun ga tauriya, kun ji tauriya ta ɗaya. Ta biyu, wani sarki wanda ko Bukta Nassar ne, duk wanda ya bi ƙasar shi, idan ya zo da matar shi mai kyau zai kashe shi, an shi matar ya sa ta cikin matan shi. Da hadan sarki suka gani Saratu mata Annabi Ibrahim mai kyau, suka ce wallahi wannan bata dace da kowa ba sai sarki. An ka ƙwace ta, an ka tai da ita wajen sarki. Annabi Ibrahim ya biyo, kai, ya kuke da wannan matar? Yace oshi. Yayi ƙarya nan? Ai bai ƙarya ba, saboda a duk duniya wannan lokaci an ce daga shi sai ita ne abin nan musulmi. Al-muslimu dan uwan musulmi ne. Yana ne ɗan uwar shi ce musulma, ba su suna zaton ɗan uwar shi ta jini, shi kuma yana ne ɗan uwar shi musulma. Mun gane ko jama'a ko? Wa zai kawo muna tauriya ta uku da Annabi Ibrahim ya yi? Eh, uku ne. Almuhim, mun ji wannan a taƙaice. Annabi Ibrahim ya ce ba zai iya ba. Haka shi ma annabi ya ce amma dai ku je wajen Annabi Musa. Shi ma Annabi Musa, kada mu manta da kissa shi, kada mu ja lokaci. Ya kashe wani Baƙibɗi, ya tafi a raba shi faɗa. Kun san annabawa suna annabi guda ƙarfin mutum 40 gare shi, ɗan shekara 40, kun san nan ne ƙarfi yake. Yana duka shi ya faɗi mutu. Kamar a haɗe mutum duka mutum 40 wuri ɗaya a buga maka sai mutu. To don haka yana jin tsoron Allah, ce Allah ba zai iya fuskanta Allah. Ku je wajen Annabi Isa. Annabi Isa shine ruhullah, shine wanda Allah ya halitta da uwa ba da uba ba. Wa kalimatuhu alqaha ila Maryam wa ruhun min. Ku je ku. Annabi Isa ce ko shi ba, amma dai ku je wajen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To nan ne, to duk kun ga waɗannan, me yasa dukkan su ba su iya zuwa wajen Allah ba? Saboda Allah bai musu izini ba. To kai annabawan Allah waɗanda zaɓaɓɓun bayi a cikin bayan Allah, wanda mala'iku ma ba su kai su ba, mala'ikatul muqarrabuna ba su kai darajar waɗannan annabawa, amma Allah bai musu izini ba, don haka ba su iya zuwa wajen Allah ba suka roƙi Allah. To ina ga wani wai ya ce wai wani shugaban shi ko wani shehin shi ko wani zai cece shi? Wallahi ko shi takan sheki. Me ya rage? Ka tashi kai ma kai naka iyakacin ƙoƙari. Kai ma yanzu jama'a kana da damar da zaka ceci wani, kai zaka yi kwancin kawai wani ya cece ka? Jama'a, kana da damar da zaka samu kuɗi, ka gina gida, ka sayi mota, ka ji daɗin kanka. Yanzu shine zaka mai da kanka sai wani ya zo ya cece ka. Duk zaka nemi, zaka fita sai ka ce ya ara maka mota. In kana neman kuɗin kashi ka ce abin nan, kai ma ka zamo landlord, ko ba haka ba? Ka zama cikin tunda zama mai ceto ɗin nan, in ka yi biyayya ga Allah, kai ma sai ka shiga cikin masu ceton wasu. Ka je ka yi har da Alƙur'ani, sai ka ceci wasu ‘'yan uwanka, ‘yan mutanen gidanka. Duk wanda ya har da Alƙur'ani shi ma yana cikin masu ceto. To shine wannan ayoyin Allah Maɗaukakin sarki ya jera su: wala tanfa'u shafa'atu indahu illa liman azina lah, wa kam min malakin fis samawati wal ardi la tughni shafa'atuhum shay'an illa min ba'di an ya'zana Allahu liman yasha'u wa yarda, wa la yashfa'una illa liman irtada. Duk wannan ayoyi ba su ishe mu ba?
Duk wannan ayoyin ba su ishe mu ba. Allah ya ce to illa liman azina la, sai wanda Allah ya yi ma izini, kamar da shafa'atul kubura, babbar ceto shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya yi ceto, ya roƙi Allah, ya ce ya Allah, abin nan, ka ba da dama a yi hisabi. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yake cewa wallahi kalmomin da zai roƙi Allah a wannan lokacin shi ma yanzu bai san su ba. Sai a ranar alkiyama ne Allah zai cusa mashi su, ya roƙi Allah da wasu siffofi, da wasu kalmomi, da wani fadanci wanda ba a taɓa roƙon Allah da shi ba. Ita ce ake ce mashafa'atul kubra, babban ceto. To bayan shi Annabi ya yi ceto, an zo an yi hisabi. Kai kan wasu tun nan, tun cikin taron alkiyama aka ce wuta, abin nan, a harshen wuta zai sace wasu ya shiga da su, don su ‘yan bala'i ne, kayan ma a yi musu hisabi. To sannan a zo ga shafa'a ta annabawa, a zo ga shafa'a ta shuhada, a zo ga shafa'a ta as-salihin, a zo ga shafa'a ta mahardata alqur'ani. Duka kai tun ana ceto, ana ceto, Annabi sallallahu alaihi wasallam kowa ya shiga aljanna, amma Annabi yana nan tsakanin wajen Ubangiji da wuta, ya ga wane ya ce ya Allah a bani ceton wane, Allah ya bashi. Kai sai an kai lokacin da Annabi Allah zai gaya mashi cewa ka je wutar jahannam, ka je ka duba in akwai wanda akwai mithqala khardalatin min iman, akwai kwatankwaci na ƙwayar burburwa, kamar yanzu ƙwayar gero, ko da kwatankwacin wannan yake da shi na imani, a je a fitar da shi ya shiga aljanna. Amma ku kuma jama'a, wani lokaci ai bayan a mai sha ta sha, aikin gama ya gama. Saboda wa inna yawman inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'uddun, yini guda wajen Allah kamar shekara 1000 ne. Yanzu har daga lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam har yanzu a wajen Allah ba ai kwana 2 ba. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam hijirar shi daga Makka zuwa Madina yau shekara 1447, kafin shi hijira shekara 13, ka haɗa da su. Annabi ya yi shekara 40 kayan a haɗa shi, duka ba a yi shekara 2000 ba. To yanzu jama'a ko kwana 3 an ka ce mutum ya yi kafin Annabi ya cece shi, ai ka gani ya sha wuta. Allah ya sa mu ko ganin wutan ma kan mu yi. Ya zama kana cikin ɗiba kwarin ceto na farko an wuce da kai, kana cikin waɗanda, muna cikin waɗanda suke cikin inuwa Allah yawma la zilla illa zillu, su ne waɗanda su ne tare da su za a tafi da Annabi aljanna, su ne waɗanda mala'iku za su buɗe maƙafa ƙofa, wa futihat abwabuha wa qala lahum hazanatuha. Kun gani? Don haka su ne ɗiba farin. Wannan ma malamai su yi bayani ƙwaran gaske game da ceto ɗin nan. Abin da ya sa muka tsawaita, saboda masu aƙida cewa wani shehi zai cece su, wani wali zai cece su, ko shi takan sheke, wallahi ko shi takan sheke. To ku duba ga wani abin da ayan nan gefe guda na aya ce, hatta idza fuzzi'a an qulubihim qalu ma za qala rabbukumul haqq wa huwa al-aliyyul kabir. Kai lokacin ma da suke ake magana ceto din, hankali ya tashi, tashin hankali yayi tashin hankali, kowa ma wani abin nan tashin hankali bai ma san me ake ciki ba. Jama'a ka san, kun san idan tashin hankali yayi tashin hankali, mutum bai sanin ma me ake ciki. Allah yana gaya mana wata aya, inna zalzalata sa'ati
أيها الناس اتقوا ربكم.
Ya ayyuhan nasu taqu rabbakum. Karanta mana ita malam.
يا أيها الناس اتقوا ربكم إن زلزلة الساعة
Inna zalzalata sa'a, ya ayyuhan nasu taqu rabbakum inna zalzalata sa'ati shay'un ajib. Shay'un wata maza?
شيء عظيم.
Azim. Allahu akbar. Allah da kanshi ya kira ce girgizar alkiyama abu ne mai girma. Allah fa mai girma ya faɗi wannan. Ka san ko abu mai girma ne, ba kamar yaro ne ya gani wani ɗan ya ga mage ce wata babban mage. Allah ne mai girma. Ma kabbarahul kabir fa huwa kabir.
Allah mai girma ya ce azim. Yawma tarawnaha tazhalu kullu murdi'atin amma arda'at wa tad'u kullu dhati hamlin hamlaha wa tara an-nasa sukara wa ma hum bisukara walakinna azaballahi shadid. Kaga mutane ana mashalo, ana ringiji, kowa ya abin nan saboda tsananin bala'i da azaba da ake ciki. Mai ciki za ta haife cikinta saboda tashi hankali, cikin ya walwala da gudu, ita ma ta walwala da gudu. Allah ya ce wallahi ba wai maye ne suke ba, azaba Allah ce ta yi azaba. Mutane sun rude, sun zare. To shine nan Allah yake magana ya ce hatta idza fuzzi'a an qulubihim, har lokacin da za a fitar da tsoro gare su bayan annabi ya roƙi Allah an yi hisabi, to nan hankalin mutane zai fara dawowa. Qalu ma za qala rabbukum, sai su ce me Ubangiji ya ce da annabi ya je wajen neman ceto, Allah ya yadda ko bai yadda ba? Yanzu kamar ƙaramin misali, yanzu prisoners ne, mutum yana cikin ila an yanke mashi a hukuncin kisa, ya zama condemned prisoner. Sai aka ce to akwai afuwa da shugaban ƙasa ke yi, don haka yanzu za mu je mu nemo muku afuwa wajen shugaban ƙasa. Kun san su wa'annan wa'anda suka ce za su nemi afuwa suna nan suna ta addu'a, suna nema, suna tsammani, suna jiran wa'ancan su dawo. Kuma akwai yiwuwar shugaban ƙasa ya yadda, akwai yiwuwar ya ƙi yadda. To idan suka dawo sai kun ga za su tambaya su ce ya ake ciki, Allah mun ci sa'a muna ciki. To shine nan hatta idza fuzzi'a an qulubihim qalu ma za qala rabbukum, me ubangijin ku ya ce? Qalu al haqq, faɗi gaskiya. Shine ko a yi hisabi, wanda ya cuci wani a cire mashi hakkin shi. Wala yazlimu rabbuka ahada, Ubangijinka ba zai zalunci kowa ba, kowa ɗebe mashi hakkin shi. Dan wuta ya tafi wuta, dan aljanna ya tafi aljanna. Wa huwa al-aliyyul kabir, Allah maɗaukaki shine maɗaukaki, al-kabir mai girma, girma ba irin girman da ka sani ba. Laysa kamislihi shay'un huwa as-sami'ul basir. Na'am.
قل من يرزقكم من السماوات والأرض قل الله وإنا أو إياكم لعلى هدى أو في ضلال مبين.
Na'am.
قل لا تسألون عما أجرمنا ولا نسأل عما تعملون.
Masha Allah. Allah madaukakin sarki ya ci gaba da cewa qul man yarzuqukum minas samawati wal ardi qulillah wa inna aw iyyakum la ala hudan aw fi dhalalin mubin. Qul la tus'aluna amma ajramna wa la nas'alu amma ta'malun. Qul yajma'u bainana rabbuna thumma yaftahu bainana bil haqq wa huwa al fattahul alim. Allahu akbar. Alqur'ani akwai daɗi, akwai fasaha, akwai balaga, akwai hikima, sai dai in baka san larabci ba. Kai ko baka san larabci ba, yadda siyaƙin ayoyi na alƙur'ani ke tafiya, kai ka san cewa wannan magana ba ta ɗan adam ba ce. Wallahi alƙur'ani ta ya wuce ta kasance magana ɗan adam, magana ce ta Allah. Allah Maɗaukakin sarki ya ce ƙul, ka ce musu ya Rasulullah, man yarzuqukum minas samawati wal ard. Tambaya ta hankali, logically, tsakaninku da Allah wake azzarta ku daga sama da ƙasa? A can cikin suratul Rum mun ga irin waɗannan tambayoyi da Allah yake cewa ƙul kaza, ka tambaye su wai kaza wai kaza. A cikin imani na zuciyarsu za su ce Allah. To yanzu tambaya ta hankali, ka sake tambayar su, man yarzuqukum minas samawati wal ard, wa ke azzirta ku daga cikin sammai ɗin nan da ƙasa? Wa ke saukar da ruwa daga sama? Wa ke saukar da iska? Wa ke saukar da ƙarfe da sauran albarkatu waɗanda kuke amfani da su?
Ƙasa ma da ya zama ga amfani nan kala-kala, amfani na abinci, amfani na albarkatu na ma'adanai, amfani na ku yi tafiya a doron ƙasa, amfani na ruwa, na marmaro, na ku yi shuka itace, ku shuka abinci, duka waye ke yin wannan? In ma sun faɗa, in ma ba su faɗa ba, kai Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, qul lillah, ka ce na Allah ne. Shi ke yin wannan, kuma shi la yushariku fiha ahadan. La yushariku fiha ahad. Ba wanda ke musharaka ga Allah ga wannan. To ku sani, wa inna, mu ɗinnan da muka ba da gaskiya ga Allah, au iyyakum, ko ku masu fantara ga Allah, la ala hudan, lalle akwai wanda yake akan gaskiya. Au fi dalalin mubin, ko kuma akwai wanda yake akan bata. Magana guda ce, bai yiwa a ce mu da ku dukkan mu muna akan gaskiya, ba zai yi ba. Jama'a fa gaskiya guda ce. Don haka irin waɗannan da suke zuwa na cewa a ce wai kowa na da gaskiya, ba gaskiya ba ne. Gaskiya guda ce. Ina masu comparative religion, ko kuma ba comparative religion ba, masu son su ce wai addini guda ne, wai Abrahamic abin nan religion, addinin Annabi Ibrahim, su ne Yahudawa, Kiristoci da Musulmi, wai a haɗa a yi abin nan, kai kada ka yi magana akan addinin su, su ma kada ka su yi magana akan addinin ka. A ina kenan, meye ma'anar da'awa? Kuma ku ce wannan addini, Allah ya gaya muna, ma kana Ibrahimu yahudiyan wala nasraniyan walakin kana hanifan musliman walam yakun minal mushrikin. Annabi Ibrahim ba Yahude bane, ba Nasare bane. Annabi Ibrahim abin da ya zo da shi shine musulunci. Millata abikum Ibrahim huwa sammakumul muslimina min qablu wa fi hadha. Tun kafin zuwa annabi, sunan addinin Annabi Ibrahim shine musulunci. A yanzu ma lokacin ka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shine musulunci. Za ka gaskiya guda ce. Abinda aka aiko Annabi Musa shine addini na kaɗaita Allah. Abinda aka aiko Annabi Dawuda shine addini na kaɗaita Allah. Abinda aka aiko Annabi Ibrahim shine addini na kaɗaita Allah. Babu wani annabi da ya zo da cewa akwai aƙida ta Trinity akan. Allah maɗaukakin sarki yana gaya mana a cikin Alƙur'ani, ba mu taɓa aiko wani manzo ba kafin ka face yayi da'awa ta tauhidi, annahu la ilaha illa ana, cewa ba abin bauta da gaskiya sai Allah. Duk wani annabi da ya zo, apart from abin da Allah ya aiko shi, wala ya zo da da'awar tauhidi. Kun san kowane annabi ya zo da da'awa, laifuffukan da mutanen shi suke yi a wancan lokaci sai a aiko shi da wannan. Kamar irin Annabi Shu'aib, mutanen shi suna me? Suna tauye ma'auni, suna tauye sikeli, sai aka aiko shi. Amma abun farko shine kaɗaita Allah. Annabi Nuhu, shi ma mutanen shi suna bautar gumaka. To kun ga su kan ma tsintsa bautar Allah an ka izo su. Don haka kowane annabi, apart from shari'ar da aka aiko shi da ita, kuma akwai abun farko na ƙarshe kuma shine tauhidi. Don haka jama'a, kamar da muka ce, magana gaskiya guda ce. Babu magana wai Kiristoci suna akan gaskiya, muwa Musulmi muna akan gaskiya. Magana gaskiya magana guda ce. Don haka dole a bari mutane su yi da'awa. Kun san su waɗannan da Kiristoci da Yahuda ɗinnan, su Yahuda su dama ba su son kowa ya shiga addinin su. Aƙida ta ba Yahude, shi fa ba Yahude shi ɗai ne Allah izo ya shiga aljanna fa. Shine sha'abullahi al-mukhtar, zaɓaɓɓen abin nan community na Ubangiji. Don haka gaba Yahude, ko ka yi aƙida ta Yahudanci, wuta kai. Shi ba Yahude, kamar yanzu da ɗan adam Allah ya hore mashi Duk abin da ka sani na duniya, da dabbobi da motoci, dukkansu ba cewa za a yi su koma ƙasa ba ranar alkiyama, ba su da wani amfani. Allah ya halicci dabbobi da komai da ka sani domin su yi hidima ma ɗan adam. To shi ba Yahudi abin da ke gani, da dabbobi da komi da ka sani duniya da mutane, dukkansu sun zo su yi bautawa ba Yahudi. To sai Kiristoci. Kiristoci yanzu in so samu ne sun fi son kowa a tsaya nan, kada musulmi ya yi da'awa, su ma kasu yi da za a tambaye tsakani da Allah, sun fi son haka. Saboda miya hankali da zaka amfani da shi, wallahi jama'a, duk wanda ke zuwa da'awa ta maguzawa zai tabbatar da wannan. Maguza za su gaya muku cewa idan kuka zo da'awa, in dai har za su bar addinin su na bautar gumki, na tsafi, wallahi babu addinin za su yi in ba addinin musulunci ba. Da yawa masu da'awa suna gaya maka. Dan ko ga hankali jama'a, kiristanci hankali bai ɗauka wannan, sai wanda Allah ya juya makwakwalwar shi. Yanzu duk yawan kiristoci na duniya da me da ake magana, su da kansu masu statistics sun tabbatar da cewa ina ganin by 2070 ne ba duniya za ta zo musulmi suka fi yawa. Ku duba yadda musulunci yake cin wutar daji, yake cin ƙasashen da na Turawa. Ku duba yadda musulunci yake shiga Amerika jama'a, suna cikin masu ƙiyayya da musulunci. Ka duba yadda musulunci yake shiga abin nan Faransa da Ingila da ƙasashen Turai. Kai kan Amerika yanzu wutar dajin ta musulunci tana nan tana cin su, babu yadda za su suka iya. Insha Allah yanzu aƙalla masu riƙe da muƙami na siyasa musulmi, yanzu dai maganar da muke, gwamnan New York musulmi ne. To balle wai su wannan kiristocin na Najeriya, ga iyayen gijin ku can babu abin da za su iya yi sai dai su haƙura. To balle ku. Dan shi ne za ka gani idan mu da sallah wannan hamsa salawa tana cikin shika-shikan musuluncin mu, tana part of addinin mu, hajji yana cikin part of pillars ɗin mu. Wai gasan mu suka yi, duk inda an ka zo a office an kai masallaci sai a yi coci. Dan shi ne a ko'ina da a gidan soja kawai ake wannan, to yanzu har a offices za ka ga wannan saboda tsabagen gasa. Babu wata ibada da suke da ita 12, ƙirƙiro ta suka yi. Babu wata ibada da suke da ita wai ta zuwa Jerusalem wai hajji, saboda mu muna zuwa hajji shine suka ƙirƙiro wannan. In suka je Yahuda su yi ta walakanta su, wasu har tofa musu yawu suke, suna walakanta su. Wani addini wace ziyara kuke da ita? Amma alhamdulillah da yawan su in sun zo can inda suke zuwa suna ganin wasu sha'air na musulunci, ana arwalla, ana mai da sauransu, ana ibada ta sallah. Wasunsu in ba su yi taurin kai ba suka dawo musulunta suke, da yawa musulunta suke. Su gane dai wannan addinin shine Annabi Isa yayi, shine Annabi Dawud yayi, shine Annabi Musa yayi, shine Annabi Suleiman yayi. Gasa ce wallahi, duk abin da suke yi na duniya gasa ne. Waɗannan kiristocin da duk wannan abubuwan da kuke gani, wannan takura da ake yi, ba yanzu an turo abin nan ba, Trump ya ce ana takura, ana kashin gilla ga kiristoci a Najeriya. Yanzu duk bala'in da ake ciki, wai a buge ka a riga ka a yi ƙararka, a buge ka a hana maka kuka a yi kuka, a buge ka a yi kuka. Abin da ake Najeriya fa, ka duba mutane nawa yanzu kwanan baya a satin da ya wuce a Bayelsa ne ko Rivers aka kashe wajen mutum 30 da ana faɗa fa da Kirista da Kirista kawai. Waɗannan kawai faɗan abin nan na addini suka kawo, suka kama aboki must go, aboki must go, aka kashe musulmi, kuma komai ba a yi ba saboda su suke da bakin faɗa. Da an tashi magana a kashe musulmi. To dama haka addinin musulunci yake, dama haka ita gaskiya take, sai an takure ta, an tsangwama mata. Wa zulzilu, Hatta yaqula rasul wallazina ma'ahu mata nasrullah ala inna nasrullahi qarib. Wallahi wannan tsananin da kuke gani da wannan takura da abin nan duk hanya ce ta ja al-haqq wa zahaqa al-batil innal batila kana zahuqa. Sai da aka takura mu annabi, aka yi aka abin da nashi, musulmi suka shiga cikin damuwa, Allah ya kawo buɗe. Don haka ko mu wannan duk abubuwan da kake gani Najeriya, ko da ranmu ko ba da ranmu ba, wanda muna fata ya zama da ranmu. Me yake cikin addinin musulunci? Cikin ƙasar da ka gani su ke gadi a gidajensu, amma ƴan uwansu na addininsu na jini ba su yadda su yi musu gadi. Mu ɗin nan dai da suke abin nan suke yi musu gadi. Ana aboki, ana aboki. In to gaskiya ne ba mu da tarbiyya ta musulunci, ya za cewa ana 50-50? Zaɓen nan da aka yi na Muslim Muslim ya nuna cewa, ko ba haka ba? Muslim Muslim ɗin nan da aka yi ya nuna me? Ya tona asirin masu ƙarya, ya nuna ma duniya cewa lalle majority na musulmi na mutane a Najeriya musulmi ne. Ka duba lokacin da aka yi zaɓe, waɗanda suka yi Muslim Muslim kusan 80% musulmin ne suka zaɓe shi. A koma Kano, Rabi'u Musa Kwankwaso ya ja nashi, musulmi ne. Kusan za ka iya cewa 95%, kai za ka iya cewa 98% wanda suka zaɓi Rabi'u Musa musulmi ne. Atiku Abubakar, za ka iya cewa 70% wanda suka zaɓe shi musulmi ne. Su kuma waɗanda 'yan aƙida suka zaɓi wancan. Amma a ƙarshe na nawa ya zo? Don haka is uncomparable. Malam, ya za a hankali ma in ba hanka ta ƙin Allah ba da ƙin gaskiya, wa zai ce wai musulmi da kiristoci wai suna ma kusa da juna? Ko alama ba su kusa da juna. Musulmi duk da azal na farko dai ƙasar mu ta fi yawa, mun fi yawa. Mutum musulmi za a ga yanzu aƙalla ka samu mutum musulmi yana da mata ɗaya, mata biyu, mata uku. Su ba su ko auren mata biyu. In suka yi aure mata biyu tabu ne, abinda suke cewa ya saba ma addininsu. Mu abin ma zargi ne ya zama kana da mata ɗaya, musamman ga malami ko wani kammalallen mutum. To da ke har yanzu ana samun malamai limaman har juma'a da na kansu salawa suna da mata ɗaya ɗai. Ni da ban ce wasu a. To amma dai kammala mutum aƙalla, to ka duba, na san malamin da jama'a bai shekara 50 ba, amma yana da ɗaya kai 40. Wasunsu sun yanzu haka yana da jikoki, ya fara samun jikoki, kuma dukkan 'ya'yan shi alhamdulillah da suka taso zai doing well. To waɗanda suke irin wannan al'umma haka kuke cewa wayan ku guda? To don haka jama'a, maganar da muke, addini guda ne, gaskiya guda ce, babu wata gaskiya ba ta rarrabu ba. Wallahi babu wata ba biyu bace, gaskiya guda ce. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zana layi biyu, yayi mai sai a wannan layin wanda yake tsaye sai yayi hanyoyi wannan, yace to wannan layin da kuka gani straight shine addinin musulunci tsayayye, nan akwai kowace hanya akwai shedan yana kira gare ta. Don haka su ne suke Christianity, su ne wani iri, su ne wani iri. Da wannan nake son in ja hankali, in yi kira ga gwamnati da gwamnatin tarayya da NSA mai ba shugaban ƙasa shawara a harkar tsaro da DG na SSS da shi oga kwata-kwata shugaban ƙasa. Wannan zalunci da aka yi a Jigawa a local government na Haɗeja, wani ma'aikacin DSS ya yi kidnapping ɗin wata yarinya ƙarama, ya ɓoye ta, ya je mata ciki har ta haihu. Saboda wannan baƙin ciki Shine sanadiyyar mutuwar mahaifiyarta. Kuma har yanzu maganar da ake, hukuma ta farin kaya ta DSS ta ɓoye shi. Har sun yi press release a jarida, na gan Daily Trust ne, wai an yi hira da ita kaza da kaza, kai ka ai concoction ɗin ƙarya. Don haka muna kira ga shugaban ƙasa a matsayin shi wanda shine chief law custodian, mai tsaron doka na ƙasa, ya ba da dama waɗanda aka ba tsaron doka, kotu, a ba da dama a binciki wannan al'amari. Sannan tambayar da za mu wa NDSS da suka ɓoye wannan ma'aikacin, da suka hana a yi bincike, da suka zo suka ba da 'yan jarida dama aka yi, suka faɗa mata abin da za ta faɗa, tana under duress wajen tilastawa. Shin doka ta ba abin nan hukumar farin kaya ta DSS ta riƙe ƙaramin yaro wanda yake minor? Doka ta bata ta zama ita ce alƙali, ita ce kuma mai shari'a? Doka ta ba ta dama yayin da wani ma'aikacin DSS ya yi ta'addanci, ya yi kidnapping, ya tilasta wata ta koma Kirista da ba addinin ta ba, criminal, ta ba DSS dama na ta ɓoye wannan criminal, wannan ɗan ta'adda? Don haka muna kira ga gwamnati, wallahi musulmi ana kai su ga bango. Lokacin da suka juyo, abin ba kyau. Don haka gwamnati ta yi abin da ya kamata. Muna kira ga Nuhu Ribadu, shugaban ko kuma mai ba shugaban ƙasa shawara, wanda hukumar DSS tana ƙarƙashin shi. Lallai ya gaya ma shugaban DSS a yi releasing ɗin wannan ga hukuma, a bincike shi, a binciki wannan yarinyar. Ba mu ce a zalunce shi ba, amma mu ba mu yadda da cewa hukumar DSS ta yi bincike, don wannan aikin ba nata ba ne. A act nata, tsarin da doka ta ƙasa ta bata, ba nata ba ne. Mun ga abin da ya faru lokacin ya auri wata yarinya, ya musuluntar da ita, wadda yarinyar nan ce, amma duk duniyar Najeriya kamar ta tashi, babu abin da ba a faɗa ba. Wani basarake ya ɗauki Yunusa Yellow ɗin ya miƙa musu saboda tsabagen tsoro. Yau da aka yi abin nan, wannan basaraken yana nan akan kujerar shi ta sarauta, ba mu ji abin da ya faɗa ba. Gwamnan Jigawa ba mu ji abin da ya yi ba, wanda a wancan lokaci har gwamnan wancan state sai da ya shigo. Ji abin da ka yi ba, ba mu ji abin da ka ce ba. Ko ita wannan yarinya da mahaifinta ba su da haƙƙi a kanka? Ina lauyoyinmu na human rights? Ina ƙungiyar lauyoyi ta musulmi? Me kuka yi akan wannan? In dai har case ɗin Yunusa Yellow, wanda sai da ya je prison bisa ga abin da yana da haƙƙi a kai. Haka muna kira ga hukuma, lalle a duba wannan al'amari. Cin kashi da walaƙanci da ake wa al'ummar musulmi ya yawa, wanda musulmi haƙuri gare su, amma idan aka ƙura haƙurinsu, to wallahi idan suka juya, rago ne, idan kana ta iza shi, kana ta iza shi, ka kai shi ga bango, in ya juyo abin ba kyau. Fatar ina ba da wasiya, duk wanda ya ji wannan, ya coming across to wannan magana tawa, in yana da damar da zai iya kai ta inda ya kamata ya kai ta, je ya kai ta inda ya kamata. Fatar Allah ya sa mu dace. To don haka ina ganin ya kamata mu tsaya a maza mu ƙarasa aya ɗaya nan. Bayan Allah ya gaya mana cewa gaskiya guda ce, Allah ce qul la tus'aluna amma ajramna, ni ba a tambaya ta gama abin da in ma hakuna cewa na aikata wani laifi, ijrami, wala tus'aluna amma ta'malun, ni Ba a tambaye ku abin da na yi, kuma ba a tambaye ku abin da ni ma ba a tambaya ta abin da kuka aikata. Qul yajma'u bainana rabbuna thumma yaftahu bainana bil haqqi wa huwal fattahul alim. Ka gaya musu cewa a ƙarshe dai a lahira Allah zai haɗa tsakaninmu da waɗanda suka ƙaryata da waɗanda aka ƙaryata. Allah zai yi judgment, zai yi hukunci tsakaninsu, ya zama gaskiya ta bayyana. To kayan haka nan, in dai ka sani, to ka guji wannan ranar wadda za ta zo. To don haka Allah wa huwal fattahul alim, shi mai buɗi ne ga bayan shi, al'alimu masani. Ina ganin ya kamata mu dakata a yau, mai bayanai sosai. Fatar abin da muka faɗa daidai, ya Ubangiji Allah ka na daidai Allah ka ba mu ladashi, ka ba mu ikon aiki da shi. Na kuskure, ya Ubangiji, ka shahi cikin zukata, ka gafarta muna. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.